Alhamdulillah, tabbas masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta tsunduma cikin farin ciki bayan wannan abin alkhairi da ya samu ɗaya daga cikin jigo na masana'antar, wato jarumi Adam A. Zango. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani labari da zai matuƙar faranta wa mutane, musamman masoya kuma magoya bayan jarumi Adam A. Zango. Wannan tabbas abin alkhairi ne da ya same sa, wanda ya kamata kowa ya ji kuma ya masa fatan alkhairi. Wannan labari da muke ɗauke da shi a wannan tashar tamu mai albarka, tabbas babu shakka zai tsindima duk wani masoyin jarumi Adam A. Zango a cikin farin ciki mara misaltuwa. Amma kafin mu tsindima cikin bidiyon kai tsaye, za mu so idan kai baƙo ne ko kuma baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da ganin abubuwan da kuma za su yi matuƙar baku mamaki. Tabbas Allah shi ne mai tsara wa bawa rayuwarsa. Jarumi Adam A. Zango dai ya angwance tare da amaryarsa wadda take sunanta Maimuna Musa, wanda wannan labari shine labarin da ya fi yawo a kafar sada zumunta, musamman duk wani labari da ya danganci masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Tabbas babu shakka wannan aure na jarumi Adam A. Zango ya yi matuƙar girgiza masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood ta dalilin wasu abubuwa da dama wanda a wannan bidiyon idan baka san su ba tabbas za ka san su in dai har ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Jarumi Adam A. Zango jarumi ne wanda duk wani wanda yake bibiyar al'amura na yau da kullum na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ko da ma ko a ce baka bibiyar masana'antar, to tabbas zai yi wuya kana ɗan Najeriya a ce baka san jarumi Adam A. Zango ba. Hatta wasu mutanen daga ƙetaren ƙasar Najeriya, ƙasashe da dama sun san jarumi Adam A. Zango, domin jarumi ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaga sa kuma ya samu amsuwa hannu bibbiyu a gurin mutane, yake da farin jini na ɗimbin mutane masu yawan gaske. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan da suka gabata wani ibtila'i ya samu jarumi Adam A. Zango a yayin da hanyarsa ta zuwa Kano daga Kaduna ya yi accident a cikin motarsa, wanda Allah ne ya ƙadarta cewa akwai tsawon kwanansa a gaba, amma da tuni ya riga mu gidan gaskiya. Yadda labarin ya yi ta yawo yadda motarsa ta yi kwatsa-kwatsa, da ƙyar aka samu shi ma aka ceto rayuwarsa, wanda su kuma waɗanda suka yi accident ɗin tare za mu iya cewa sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu da rahama. Amma fa wannan aure na jarumi Adam A. Zango ya zo da abin mamaki matuƙa, kasancewar za mu iya cewa wannan aure shi ma an yi sa ne kamar yadda aka yi auren jaruma Rahama Sadau. Kwatsam aka ji wannan aure ba tare da sanar da mutane ko gabatar da wasu shagulgula ba. Shi ma jarumi Adam A. Zango ya yi aure kamar yadda jaruma Rahama Sadau ta yi. Kwatsam aka ji auren jarumi Adam A. Zangon. Sannan abin da ya ƙara girgiza mutane tare da bawa mutane mamaki, wanda ya sha bamban da na jaruma Rahama Sadau ɗin. Jarumi Adam A. Zango kamar da yadda ya saba ya auri ɗaya daga cikin jaruman da ke taka rawar gani a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Ita ce mai suna Maimuna Musa. Jaruma ce wacce aka fara ganin fuskokinta a cikin irin shirin series film da ake yi waɗanda ake ɗaurawa a kan YouTube channel. Wannan jaruma, duk da cewa ba wai jaruma ba ce wacce ta kasance kowa ya santa, amma ita ma fa ta shigo masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood da ƙafar dama. Kasancewar ta samu amsuwa hannu bibbiyu tun daga series ƙananu har ta shigo cikin manya-manyan fina-finai na masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, wanda tana ɗaya daga cikin jaruman da suke taka rawar gani a cikin shirin Garwashi. Shirin Garwashi kuma babban fim ne na masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Kwatsam jarumi Adam A. Zango dai to ya yi wuf da wannan jaruma. A yanzu dai maganar da muke muku, wannan jaruma mai suna Maimuna Musa ta riga ta zamanto muharrama kuma matar jarumi Adam A. Zango. Babu shakka samun wannan labari ya yi matuƙar faranta wa mutane da kuma masoyan jarumi Adam A. Zango na faɗin duniya, kasancewar yadda aka yi ta shan cakwakiya a rabuwarsa da matarsa ta ƙarshe. Duk da cewa ya ce baya magana akan rabuwarsa da duk wata matarsa, amma sai da ta kai ta kawo sai da ya yi bayanin dalilin rabuwarsu da wannan matar tasa mai suna Safiya Chalawa, wanda Allah ya ƙadarta ƙarshen zamansu kenan. Amma a wannan lokaci tabbas babu shakka masana'antar da kuma al'ummar gari, tabbas wannan labari ya yi matuƙar faranta musu, kasancewar yadda ake so jarumi Adam A. Zangon dama ya aure.
Kuma aka yi ta musu fatan alkhairi tare da wannan jaruma da jarumi Adam A. Zango ya samu ya yi wub da ita daga cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa babu abin da zai raba su sai mutuwa. Amin summa amin. Kuma masu kallon mu, za mu so ku faɗa mana irin fatan alkhairi da kuke yi wa jarumi Adam A. Zango na wannan aure da ya yi da ɗaya daga cikin abokanan aikinsa, wato Maimuna Musa. Mun gode da ziyarar ku.